Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ina mana fatan alkhairi da haɗuwa a wannan darasi na farko a mai taken karatun Nahawul Wadi. Wannan darasi insha Allah zai ƙunshi bayani abubuwan da ya shafi ƙa'idodi na nahawu da kuma waɗansu misalai domin ƙarin fahimta. A Nahawul Wadi, abin da ya fara da shi a cikin littafin shine jumlatul mufida. Wani jumla mufida tana nufin kalma ko kuma jumla mufida wacce take ba da fa'ida, take ba da ma'ana. To, daga cikin bayanin da suka fara kawo, suka ce jumlatul mufida ita ce a cikin qawaid suka ce at-tarkibu allazi yufidu fa'idata tamma yusamma jumlatan mufida wa yusamma aidan kalaman. Ma'ana at-tarkib, jerin kalmomi. In an ce tarkib, ka jera wata kalma da wata kalma domin ta ba da ma'ana. To tarkib, jerin kalmomi, allazi yufidu fa'idata tamma, wanne yake ba da fa'ida cikakkiya, yusamma, ana kiran shi jumla mufida. Ma'ana jumlan da bata ba da ma'ana cikakkiya ba, ba za a kira ta da jumla mufida ba. Kamar in ce rajulu, mutum, kaga wannan kalmar bata ba da ma'ani ba. Amma na ce mutumin dogo ne, irin waɗannan misalan su ake buƙata. To duk wani tarkibi da ya ba da fa'ida cikakkiya ana kiran shi jumla mufida. Sannan aka ce aljumlatul mufida qad tatarakkabu min kalimataini wa qad tatarakkabu min aksar. Yace jumla mufida tana ginuwa da kalmomi guda biyu kuma tana ginuwa da kalmomin da suka fi guda biyu. Suka ba da misali su albustanu jamilun, kun ga wannan kalma ce guda biyu. Albustan kalma ce guda ɗaya, jamilun kalma ne guda ɗaya. Lambu mai kyau, kun ga kalma guda biyu. Su ashamsu ɗali'atun, rana ta fito, wannan kalma ce cikakkiya. Amma ka ce rana, ashamsu, kai shiru, kaga ba wanda ya san me kake nufi kenan, wannan bata zama kalma mufida ba. Mun gane ba? Shi yasa in haka in ka ce arrajulu tawilun, mutumin dogo ne, wannan jumla ce mufida. Su shamma Aliyu waradatan, Aliyu ya shinshina fure, wannan duk fi jumla ce mufida wanda ta ba da ma'ana. Mun gane ba? Shi ake kira da jumla mufida a taƙaice kenan. Sannan akwai amsaloli da yawa a Larabci. In kana so ka gina jumla taƙaitacciya, kurin za ka yi amfani da kalma guda biyu, sai ka ce a misali arrajulu na'imun, mutumin yana bacci. Anna'imu sunan mai yin bacci. Kaga arrajulu na'imun. Arrajulu qawiyyun, mutumin yana da ƙarfi. Wannan duk jumla ce mufida da za ka yi amfani da ita. Sannan aka ce wa kullu kalimatin tu'addu juz'an minha wa kullu kalimatin fiha tu'addu juz'an minha. Kowace kalma za gani a cikin sentence, a cikin jumla mufida, ana ƙirga ta daga cikin ɓangare ce a cikin wannan jumla mufida. Da za ka cire wani ɓangare a ciki, zai iya ɓata wannan ma'ana. Shi ake nufi da kullu kalimatin fiha tu'addu juz'an minha. Sannan akwai abin da ake kira ajza'ul jumla a darasi a cikin wannan nahawu. Suka ce ajza'ul jumla shine me? Ɓangarori daga juz'un. In an ce juz'u, wani ɓangare, kamar a Turanci muna da part of speech, to haka a nahawu su ma kamar part of speech, kamar part nasu ne. Ajza daga part ne, juz'u, ajza, ajza'ul jumla, wannan part part da suka haɗu suka haɗa wannan sentence ɗin. Muna da me? Akwai daga cikin ajza'u su guda uku ne. Ajza'ul jumla guda uku ne. Muna da akwai ismun, wanda yake suna, akwai fi'ilun, akwai aiki, sannan akwai harfun, akwai harafi. Waɗannan guda ukun su suka haɗa wannan jumla. Duk inda za ka kalli kalmomin Larabci a cikin duk wani rubutu da ka gani na Larabci, abu guda uku ne a ciki. Akwai fi'ili, sannan kuma akwai ism, wanda suna, sannan kuma akwai harafi. Kamar in ce alwaladu yanamu ala sarir, yaro yana bacci a kan gado. To wannan abu guda uku ne. Alwaladu ism ne, yanamu fi'il ne, aiki ne, ala harfu jarri shine wannan harafi, yana bacci akan gado. Mun gane ba? Shi yasa daga cikin ta'arifin da suka kawo suka ce na farko suka ce al'ismu, suka ce kullu lafzin yusamma bihi insanun, hayawanun, aw nabatun, aw jamad, aw ayyu shay'in akhar. Kullu lafzin Shi suna kullu lafzin, duk wani lafazi ne da ake amfani da shi, yusamma bihi insan, wanda ake sa wa mutum, su Muhammad, Musa, Ibrahim, duk wannan suna ne. Au hayawanun, ko sunan da ake sa dabbobi, akuya, rago, shanu, waɗannan sunayen kenan. Au jamadun, ko kuma wasu abubuwa jamid wanda ba sa motsi, su katako, gini da sauransu. Au ayyi shay'in akar, kai da dukkan waɗansu abubuwa ma, komi da ka sani yana da suna. Don haka akwai suna. Sannan alfi'il yadullu ala husuli amalin fi zaman al-khas. Lafzin, kullu lafzin yadullu ala husuli amalin fi zaman al-khas. Lafazi, fi'il shine kuma akwai aiki na biyu wanda dole a cikin magana akwai aiki, akwai suna, akwai harafi. To aiki shine duk wani lafazi da yake nuna faruwan wani aiki a wani lokaci ƙayyadadde ko wani lokaci keɓantacce. Kaman me yasa aka ce lokaci keɓantacce? Don zai iya yiwuwa lokacin ya riga ya wuce ko nan gaba. Don saboda shi kanshi aiki ya rabu kashi uku, kamar da zan zo mana bayani a gaba. Mun gane? Sannan akwai na uku, akwai alharfu. Kullu lafzin la yazharu ma'anahu kamilan illa ma'a ghairihi. Duk wani lafazin da ma'anar shi baya fita cikakkiya ba tare da ka haɗa shi da wani kalma ba. Kamar in ce ala, kaga ala akan, wannan kalma ce wacce bata ba da ma'ana ba. Don haka sai na cika ta in ce ala sarir, akan gado, alal kitabi, alal mak da sauransu. Akan takarda, akan gado shine kalma za ta ba da ma'ana. Amma na ce kurin akan ne shiru, wannan magana ce ba fasaha. Don haka waɗannan su ne abubuwa guda uku wannan jumla mufida ta ƙunsa. Akwai al'isim, akwai alfi'il, akwai alharfu. Wannan ana kiransu ajza'ul jumla, ɓangarori da suka haɗu suka haɗa jumla. Mun gane ba? Sannan fi'ili ya rabu kashi uku shi ma. Akwai fi'ilul madi, wanda shine aiki wanda ya riga ya wuce. Akwai fi'ilul mudari'u, akwai fi'ilul mudari, fi'ili wanda ake kan yi. Sannan akwai fi'ilul amr, wanda shine fi'ili kuma wanda nan gaba za a yi. Mun gane ba? Don haka fi'ilul madi kamar ce jaral kalbu, karen ya gudu. Kun ga jara ya riga ya tafi, fi'ili ne madi. Amma na ce yajri, yana kan tafiya kenan, mudari. Fi'ilul amr fa sai in ce mai ijri, ka gudu. Kaga wannan ana neman ka ka aikata ne, ba ka aikata ba, wannan zama fi'ilul amr. Mun gane ba? Kamar su katabal waladu, yaro ya yi rubutu. Wannan fi'ili ne madi. Yaktubul walad, yaro yana rubutu, wannan fi'ili ne mudari. In ka ba wa yaro umarni sai ka ce uktub ya walad. Wannan fi'ili ne shi kuma amr, kana ba shi umarni uktub ya walad, ya walad, ya kai yaro ka yi rubutu. Mun gane ba? Kamar da za mu kalla a misali suka ce fi'ilul madi kullu fi'ilin yadullu ala husuli amalin fi zamanin madi. Fi'il madi kowane aiki, duk wani aiki da yake nuna faruwan wani aiki da ya faru a wani lokaci da ya wuce shine fi'il madi. Fi'il mudari fi'ili ne wanne yatlubu bihi husulu amalin, aw fi'ilul madi kullu amalin yadullu ala husuli amalin fi zamanin hadir aw al mustaqbal. Yana nuna faruwan aiki, yana nuna kullu fi'ilin yadullu ala husuli amalin, yana nuna samuwa ko faruwan wani aiki fi zamanin hadir, a cikin halin da ake ciki yanzu kenan. Ina cin tuwo, ina shan ruwa, kaga hali na yanzu. Awul mustaqbal, ko kuma hali da nan gaba zai faru. Kamar ce sayashtari, zai siya. Kaga wannan sayashtari, zai siya, bai siya ba ai. To wannan ma ana kiran shi fi'il mudari. Sayatuna ilaina, za su zo mana. Kun ga wannan fi'il mudari ne, nan gaba zai faru. Ana yawanci abin da zai faru a Larabci, in za ka ce nan gaba abu zai faru sai ka ƙara sa. Kataba ya rubuta, yaktubu yana rubuta, zai rubuta sai ka ce sayaktubu, sayatuna, sayaquluna, da ka ji ana sassawa wannan. Sannan aka ce wala budda an yakuna mabdu'an bi harfin min ahrifil mudari. Fi'il mudari dole ya fara da waɗansu haruffa guda huɗu. Wannan su ne alamomin da za ka gane cewa wannan fi'ili ne mudari. Akwai nunun, sannan akwai ya'un, akwai alifun, akwai ta. In ka ga an fara da alifun, alhamza, akwai wannan kai, afwan, akwai alhamza shine wanda za ka fara da kai mai magana kenan, kaman Kataba ya rubuta, yaktubu yana rubuta. Ni mai rubutu sai in ce aktubu, sai in fara da hamza. Wannan alama ne na fi'il mudari. Shi yana rubuta, yaktubu, ya'un nan alama ce ta fi'il mudari. Naktubu muna rubutawa ko muna rubutu. Wannan nunun ɗin alama ce ta fi'il mudari. Mun gane ba? Sannan ya'un da ta'un, wannan yaktubu yana rubutawa, taktubu tana rubuta, shi ma alama ce, ita ma alama ce da take nuna fi'il mudari. Waɗannan haruffa guda huɗu, duk inda muka kalle su a farkon kalma, to suna nuna mana cewa eh, wannan fi'ili alama ne na fi'il mudari. Mun gane ba? Wannan shine a taƙaice. A darasinmu na gaba za mu zo da sauran bayanai sosai. Insha Allah sai mun sake haɗuwa.